الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
الله أعلم بمراده بذلك.
تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Saukar da Alƙur'anin nan babu kokonto daga cewa shi daga Allah Ubangijin talikai yake.
أم يقولون افتريه.
Wanda dai wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kage Alƙur'ani.
بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Wanda shi Alƙur'ani gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinka dan ka gargaɗar da mutane waɗanda wani manzo bai zo ba kamar gabansu, wani manzo bai taɓa zuwa ya kira su zuwa Allah ba, dan wataƙila ko sa shirya.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Allah ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin miƙdarin kwanaki guda 6, sannan ya daidaitu kan al'arshin nan nasu irin daidaituwar da shi kaɗai ya san irin yadda ta kasance.
ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع.
Ba ku da wani majibincin lamari ko maceci ba Ubangiji ba.
أفلا تتذكرون.
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Yana tsara al'amura a cikin sammai zuwa ƙasa, sannan kuma yana wato al'amura suna hawa zuwa gare shi a cikin rana wadda miƙdarin kwanakinta shine shekara 1000 daga abin da kuke kirgawa.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
To mahalicin wannan shine Allah da yake masanin asirin fake da na sarari, shine mabuwayicin aikinsa kuma mai jin kai ga bayinsa.
الذي أحسن كل شيء خلقه.
Shine sarkin da ya kyautata wa kowane abu halittar nan tasa.
وبدأ خلق الإنسان من طين.
Ya fara halittar kakanku Annabi Adamu daga yumɓu.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Sannan ya sanya kuma zuriyarsa daga jallaki na abin da yake na gudan jini da kuma ruwa wulakantacce, ruwan maniyyi kenan.
ثم سويه ونفخ فيه من روحه.
Sannan Allah ya daidaita wato halitta Annabi Adamu, ya busa masa daga ran tsarkinsa.
وجعل لكم
Ya zama misalin kamar wato yana jin, yana in aka taba shi yana jin an taba shi.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Ya sanya muku abin da yake na kunnuwa da idanuna da zukata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode masa kan wannan.
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد.
Masu musun alkiyama suka dinga cewa yanzu idan sun bata a cikin ƙasa sun zama turbaya, za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta?
بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Allah ya ce bar dai su ne masu kafircewa da gamuwa da ubangijin su.
يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم.
Ce ne mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta shi don karɓar rawukan ku, shi zai karɓi ranku idan ajalin ku ya cika.
ثم إلى ربكم ترجعون.
Sannan zuwa ubangijin ku ake mayar da ku don ya saka muku.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wa sallama lokacin da mujrimai suke dunkufar da kawukansu nan ga ubangijin su.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا.
Wanda a ran nan za su dinga cewa Ubangiji yau gashi, suna cewa sun ga abin da suke musu, sun ji abin da suke shakkarsa, suna neman Ubangiji ya mayar da su zuwa duniya su aikata aiki kyakkyawa.
إنا موقنون.
Suna cewa sun tabbatar da cewa su akan kuskure suke. Da kaga sanda za su dinga wannan nadama, suna roƙon cewa a sake mai da su duniya su gyara aikin su, ya sallallahu alaihi wasallama, da kaga lamari mai tada hankali.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها.
Allah ya ce inda mun ga dama da sai mu bai wa kowace rai shiriya ta zama kowa biya zai Ubangiji.
ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Me yasa Allah subhanahu wataala ba zai da kowa ya bi shi ba? Saboda me ya ce? Saboda faɗi ya tabbata a gare shi cewa yayi rantsuwa kan cewa sai ya cika jahannama da mutane da aljannu baki ɗaya. Idan ya yarda kowa ya bi shi, to suwa zai sa a jahannama?
Haka ne.
Ya zama ba ta da aiki kenan. To saboda haka ya kaddara cewa yayi wutar, yayi aljanna. Wanda ya bi shi ya shirya masa ya tafi can, wanda ya saba kuma ya tafi can.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا.
Ana cewa da su ku ɗanɗani sakamakon ku a wannan rana saboda abin da kuka manta na tanadin gamuwa da Allah a wannan ranar.
إنا نسيناكم.
Allah zai ce ayo mu mun bar ku a cikin azaba.
وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Sai ku ɗanɗani azabar dawwama Dan abin da kuke aikatawa na kafirci da ƙaryata manzanni a duniya.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم
Allah ya ce ba kowa yake bayar da gaskiya da ayoyin na Alƙur'ani ba sai waɗanda idan aka yi musu wa'azi da ayoyin nan sai su dinga faɗuwa suna masu yin sajada, suna tasbihi, suna haɗawa da godiyarsu, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi. Sannan su ba sa girman kai ga barin Ubangiji.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Da al'ada su kenan ga imani da Allah, wato sun yadda kullum an yi musu wa'azi da Alƙur'ani da ayoyin Allah, suna wa'azantuwa, suna shiga cikin wato damuwa da kiɗima an tuna musu Ubangiji. Sannan kullum su faɗi suna sajada ga Allah, suna tasbihi gare shi, ba sa girman kai gare shi. Ƙari da haka kuma kullum ba sa iya bacci akan guraben baccinsu, kuyaɓunsu suna nisantar gurin bacci, suna ambaton Ubangijinsu khaufan wa ɗama'an, suna wato suna tsoron azaban nan tasa, suna kuma kwaɗayin rahamarsa. Duk da wannan abin da suke yi na biyayya ga Allah da narkewa a cikin neman yardar Allah subhanahu wataala, amma fa a tsorace suke, a firgice suke. Waɗannan su ne waɗanda Allah yake ba su wannan kyakkyawar shaida, yake ba su wannan kyakkyawar makoma. Irin Sayyidina Ada'u ɗan Yasaru radiyallahu anhu. Sayyidina Ada'u yana cikin bayin Allah waɗanda sun yi wa kansu alƙawarin baya cin abinci sai daga abin da hannunsa ya aikata. Wato riga yake saƙawa, in ya saƙa rigar kuma sai je sai da ita a kasuwa, in ya siyar da ita ake dafa masa abincin da zai ci. Kullum haka ya adanta wa kansa. To amma fa wata rana sai ya zama buƙatar ta taso masa, buƙatar kuɗi. To sai ya zauna, sai ya yi saƙa ta musamman. Ya zauna ya yi saƙa ta musamman wadda ta fi kowace kyau, ta fi kowace daga irin waɗanda ya saƙa gabanta kyau da girma. Ya yi ƙoƙari ya tsaftace ta, duk abin da zai iya dai akan ya ba ta kima mai kyau ya yi. Sai ya ɗauka ya kai kasuwa. Da ya kai kasuwa ya kai wa mai siya. Mai siya da ya duba, ya duba, ya duba, sai ya ce, "Amma fa wannan saƙar taka tana da matsala. Nan ga wata dauɗa a nan, can kuma nan ya tattare, can ya koɗe, nan ya kaza." Duk sai ya kukkushe wannan saƙa da yana ganin shi ya yi iyayensa wajen ya ga cewa ya yi itƙaninta. Gashi wannan ya kushe masa ita. Shi kawai sai ya fashe da kuka.
Allahu akbar.
Yana fara kukan nan, sai mai siya dama ya saba kai masa irin wannan kayan yana siya, sai ya ce, "Me yasa ka kuka?" "Saboda na faɗi laifin da take cikinta." Sai ce, "In haka ne, dan Allah ka yi haƙuri. Ka faɗi duk abin da kake so zan siya. Duk kuɗin da ka yanko, ni kuma zan biya ka wannan kuɗin." Sai ce, "Ba wannan ce ta sa ni kuka ba." Ce, "Abin da ya sa ni kuka," sai ce, "ni zama ne Allah ne kaɗai ya san wahalar da na yi wajen in ga na kyautata saƙa rigar nan don karɓi kuɗi mai yawa. Amma gashi kai mutum ɗan uwana ka zo duk ka ce nan bai yi ba, nan bai yi ba, nan bai, duk ka kushe ta.
Subhanallah.
To ya Ubangiji, abin da yake tsakanina da Allah, sallar da nake yi, azumin da nake yi, karatun da nake yi, duk irin abubuwan da nake tsakanina da Allah, a ganina ina ganin kyautatawa nake, kai da ɗan ƙaramin idonka na bawa gashi ka gano laifukan wannan abubuwan.
Ya Allah.
Yaya kallon Ubangiji?
Allahu akbar.
Ya Allah yake kallon aikina? Ya yake kallon sallata? Ya yake kallon imanina? Abin da ya sa ni kuka kenan."
Allahu akbar. Gaskiya.
Idan har mutum ya iya fito da laifukan da suke a cikin abin da ɗan uwansa mutum ya aikata, to ya kuma wanda yake wato alimul gaibi, allamul ghuyubi? Saboda haka ina zan sa kaina?
Allahu akbar.
Ya ce, "Ubangiji, ina roƙon ka dubi idona da rahama." Allah, kai mana duban rahama. Allah, kar ka dubi laifukan mu, kar ka dubi tuntuɓan mu. Allah, in ka ce sai mun yi kyakkyawa, ba ran da zai mu kyakkyawa. Abin da muka iya yi na aikin namu kuma lalace wasu, Allah karɓa gare mu. Ya zama kullum mutum yana tsakanin khaufi da raja'i. Ana kwaɗayin rahamar, ana kuma tsoron gamuwa da shi. Haka ake so kullum bawa ya kasance.
Tabarakallah. Saka da alheri.
ومما رزقناهم ينفقون.
Sannan suna cewa daga abin da muka arzuta musu.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
To waɗannan fa ma'abota bauta wa Allah cikin makamul khawfi war raja'i, Allah ya ce babu wanda ya san wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye musu ne daga sanyin idaniya.
جزاء بما كانوا يعملون.
Dan sakamako na abin da suka kasance suna aikatawa.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا.
Yanzu wanda ya kasance mumini mai imani da Allah, imani na gaskiya, ya kasance misalin kuma mai sabon Allah?
لا يستوون.
Ai ba za su daidai ba.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, aljanna makoma ta tabbata gare su dan garan baƙi na abin da suke aikatawa a duniya.
وأما الذين فسقوا فمأويهم النار.
Amma waɗanda suka kafirce suka yi fasikanci, waɗannan wuta ce makomarsu.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها.
Duk sanda suka so su fito daga cikin wutan suka ɗan kakkama inda za su iya kamawa, suna ƙoƙarin su fita waje, sai a sake dukansu da guduma ta wuta, a sake mai da su cikinta.
وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
A ce musu ku dandana azabar wuta wadda kuke karyatawa da ita a duniya.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Wallahi za mu ɗanɗana musu daga azaba mafi kankanta, shine azabar duniya, kisa da riba cewa da jarraba su da fari da rashin lafiya, wato ƙasa ƙasa da azabar nan ta lahira, don wataƙila ko sa koma su gane kuskuren su kuma ba da gaskiya da Ubangiji.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Ba mafi zalunci daga wanda aka yi masa wa'azi da ayoyin Allah sannan ya bujire ga buran su.
إنا من المجرمين منتقمون.
Allah ya ce hakika shi mai tsananin damƙa ne ga mujrimai.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه.
Wallahi mun bai annabi Musa Attaura, ya sallallahu alaihi wasallama, kar ka zama cikin masu yin kokonto daga mu wadda kai da shi a daren Isra'i da Miraji.
وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
To gashi nan Allah yana nuna mana cewa wannan tattarawa manzon Allah annabawa da aka yi a Miraji da Isra'i da Miraji, gashi Allah yana tabbatar da wannan hadisin ya inganta, ya tabbata. Manzon Allah ya ce an tara masa annabawa, ya ga wannan annabi a sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta biyar, har Allah yake cewa da manzon Allah, kar fa ka kake shakka da wannan gamo da kai da annabi Musa, shi fa ka gani, shi din ne dai wanda gani annabi Musa din. Ashe kenan wannan annabawan da Allah ya tara masa, ashe Allah ya tabbatar da wannan hadisin da nassin Alkur'ani.
وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Mun sanya annabi Musa mai shiryawa ne shi ga banu Isra'ila.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا.
Mun sanya da gaskiyar su limamai wanda suke shiryawa a bisa addini, suna shiryawa zuwa umarninmu lokacin da suke juriya kan abin da Allah ya jarraba su da shi.
وكانوا بآياتنا يوقنون.
Sun kasance suna sakankancewa da imani da ayoyinmu.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahi ubangijinka shine yake hukunci tsakanin su ran alkiyama cin abin da suke sassabawa a cikin sa.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Shin bai bayyana gare su ba, ai mun halaka da tsare ku da yawa suna tafiya cikin wato gidajensu, a cikin tafiye-tafiyensu Allah ya kama su ya halakar da su.
إن في ذلك لآيات.
Wallahi a cikin wannan akwai ayoyi masu nuna ikon Allah.
أفلا يسمعون.
Me yasa ba sa jin wa'azi jin karɓa?
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم.
Shin me yasa ba su duba ba su ga mu ne muke koro ruwa zuwa ƙasa busasshiya wadda ba tsiri cikinta, sai ka ga wato ƙasar nan tana fidda tsirrai wanda suke ci daga gare ta da su da dabbobinsu.
أفلا يبصرون.
Me yasa ba sa ganin wannan ikon na Ubangiji kuma su ba da gaskiya da shi?
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Suna cewa da muminai, yaushe ne wannan buɗin in ku kasance masu ba da gaskiya da shi?
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Sai ne ran da Allah zai wannan hukunci, imanin waɗanda suka yi imani a ranar ba zai musu amfani ba, sannan ba za a jinkirta musu don su yi hanzari ko don su tuba ba.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Karbu da su ya sallallahu alaihi wasallama, kai sauraron halakar su, mu muna sauraro tare da su.